Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne, wanda marubuciya Momin Minal ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Masarautar Failura. Masarautar Failura babban masarauta ce a wani gari a yankin arewacin Najeriya. Masarauta ce mai babban tarihi wanda aƙalla sarakuna 10 ne suka yi mulkin masarautar har izuwa sarki na yanzu, wato Sarki Abdulgaffar ɗan Yazid, wanda yake adalin sarki. Masarautar Failura ta tara abubuwan tarihi, sannan ga ta da al'adu iri daban-daban. Masarauta ce mai tafiya da zamani. Yau dai cikin masarautar na faɗa domin kawo muku rahoton abin da ke Yau dai cikin masarautar na faɗa domin kawo muku rahoton abin da ke tafiya a cikin masarautar. Tafiya take yi cikin takun ƙasaita tamkar hawainiya wacce ta ci ado da wata jar atamfa Super Holland. Wuyanta da kunnenta da hannayenta sanye suke da gwalagwalai. Fuskarta kuwa sai sheƙi take yi saboda kyau. Jar alkyabba ta ɗaura a saman kayanta wadda ta je aikin sirfani da farin zare. Bayi da kuyangi ne zagaye da ita, wasu a gabanta wasu kuma a bayanta. Jakadiya kuma tana gefenta tana mata kirari kamar haka. Taka lafiya gimbiya, 'yar sarki jikar sarki. Tattaɓa kunnen sarki, matar sarki, uwar sarki, kakar sarki. Sai dai har yanzu ba ki ga yarima mai jiran gadon da ya dace da ke ba, ko kuma shi kansa sarkin. Ina kuke maza, ku bayyana kanku domin gimbiya ta fi su mai takalmin ƙarfe ta ga wanda ya dace da ita, domin ita sai dai ta zaɓa ba dai a zaɓe ta ba. Gaba salamun baya salamun, 'yar sarki mai takalmin zinare. Ita ko gimbiya ta fi su sai wani jiji da kai take yi tana shashshaƙar iskar masarautar. A haka suka nufi sashin mai martaba sarkin Failura. Suna nufar sashin fadawan da suke gadin sashin nan suka fara yi wa gimbiya ta fi su kirari. Su kuma bayi da kuyangi suka tsaya a nan domin jiranta. Jakadiya ce ta take wa gimbiya ta fi su baya har zuwa cikin falo ɗin mai martaba. Da sallama a bakinsu suka shiga falo ɗin wanda ya gaji da haɗuwa. Mai martaba ne zaune a cikin ɗaya daga jerin kujerun da yake falo ɗin. Kai tsaye gimbiya ta fi su ta nufi kujerar da ke kusa da mai martaba. Ta zauna sannan ta dukar da kanta ƙasa ta ce, gaisuwa ta a gare ka mai martaba. Ita ko jakadiya zuwa ta yi ta duka a gaban mai martaba sannan ta ce, barka da hutawa ranka ya daɗe. Ga gimbiya ta fi su nan ta amsa kiranka. Shi ko mai martaba Abdulgaffar hannu ya ɗaga mata sannan ya ce, an gaishe ki jakadiya Adama. Tashi jakadiya ta ta juya za ta fita amma mai martaba ya ce za ki iya jiranta a nan jakadiya. Don haka jakadiya ta koma can gefe ta tsaya. Shi ko mai martaba kallon gimbiya ta fi su cikin muryarsa ta mutanen kirki ya ce, Maryama, ban san sai yaushe za ki yi hankali ba. Ki duba dai ki ga irin gaisuwar da jakadiya ta yi min, amma ke maimakon ki yi min irin ta, amma girmanki ba zai bar ki ba. Ki gyara halinki Maryama, ki zama mutuniyar ƙwarai, ki duba fa ki gani ke ce babbar ɗiya a masarautar nan. Kamata ya yi sauran 'ya'yan cikin masarauta su yi koyi da ke ba wai a ringa Allah wadarai da halinki ba. Ita ko gimbiya ta fi su kallon mai martaba ta ce, ka yi haƙuri mai martaba. Amma ni na fi son ka kira ni da gimbiya ta fi su. Na fi jin daɗin wannan sunan fiye da Maryamun da kake kira. Kallonta mai martaba ya yi ya ce, Allah ya shirye ki gimbiya Maryama. Kiran da na miki ne ma kin san akan me? Na gaji da kallon ki haka nan a cikin masarautar nan, saboda haka ina faɗa miki da babbar murya na baki lokaci ƙanƙani ki fitar da mijin aure kafin raina ya gama ɓaci a kanki. Tabbas idan kika bari hakan ta faru zan yanke duk hukuncin da na ga dama. Allah ya huci zuciyarka mai martaba, amma ni har yanzu ban ga wani ɗa namijin da ya min ba a matsayin mijin aure ba. Ashe ke mutuniyar banza ce ban sani ba, to ki jirayi hukuncin da zan yanke miki. Shekarunki nawa kina zaune ba aure? Mulki hauka ne? Ko a kanki aka fara zama 'yar sarki? To ni ba shashashan sarki ba ne, dole ne ki fitar da miji. Ko kuma na haɗa ki da kowaye, kuma dole ki zauna domin kuwa yau kika cika shekaru 32 da haihuwa. Don haka ko wata 2 ba zan bari ki ƙara a kai ba sai kin yi aure, kuma ki tashi ki fice min a nan, kar ki ƙara zuwa gurina har sai kin samu madafa.
Sosai mai martaba yake faɗa ransa a ɓace, ita ko Gimbiya ta fi su hawaye take yi saboda jin zafin faɗan da mai martaba yake mata. Sannan ta tashi ta nufi hanyar fita. Jakadiya ce ta dafa ta suka fice a sashin mai martaba, shi ko mai martaba ransa ɓace shirin fita fada. Gimbiya ta fi su kuwa tafiya take yi zuciyarta na ƙuna saboda faɗan da mai martaba ya mata. Bayi da kuyangi kuwa da ke aiki a filin gidan suna ganin su suka shiga kaucewa, domin sun san Gimbiya ta fi su ba ta da kirki ko kaɗan. Wata kyakkyawar yarinya ce ƙarama da ba za ta wuce shekaru 16 ba, amma daga ganinta ka san baiwa ce, domin kuwa yanayinta da kayan jikinta ya nuna hakan. Tafiya take yi baiwar tana rangaji tamkar iska za ta ɗauke ta. Kanta duƙe yake a ƙasa domin haka take in tana tafiya. Hannayenta kuma ɗauke suke da wani kwandon saƙa mai kyau wanda yake cike da kayan marmari irin su apple da lemo da inibi da sauransu. Kwata-kwata baiwar bata lura da kaucewar da sauran bayi 'yan uwanta suke yi ba, domin ita kanta a duƙe yake. Tana cikin tafiya kawai ta ji ta yi karo da mutum. Ai kuwa kayan hannunta ya faɗi ya watse, kowanne ya bi nashi hanyar. Cikin sauri ta ɗago kai don ta ga da wa ta ci karo. Tana ɗago kai ta ga Gimbiya ta fi su a tsaye a gabanta tana huci. Ga jakadiya a gefenta ta riƙe haɓa alamun mamaki. Da sauri baiwar ta dafe ƙirjinta kafin ta yi wata wata kawai sai saukar maruka huɗu lafiyayyu a kuncinta ta ji. Da sauri baiwar ta sa hannunta duka biyun ta tallafe kuncinta tana hawaye domin ta ji zafin marukan. Hakan bai yi wa Gimbiya ta fi su ba sai da ta sa ƙafarta ta kwarfe ƙafar baiwar, ai kuwa baiwar ta zube a ƙasa. Gimbiya ta fi su kuwa taka ta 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 kanta ta wuce. Wanda baiwar ta saki wani ihun azaba saboda da wuyanta da Gimbiya ta fi su ta taka da takalminta mai tsini. Ai take baiwar ta sume a gurin. Ita kuwa jakadiya dukawa ta kusa da baiwar ta ce, kaɗan kika gani 'yar talakawa jikar talakawa wadda za ta ƙare a bauta ita da uwarta har abada. Sauran hukuncin kuma sai kin farfaɗo ki karɓi laifinki. Sannan jakadiya ta tashi ta bi bayan Gimbiya ta fi su. Ita ko Gimbiya ta fi su ranta ɓace ta nufi sashinsu da sauri gudu-gudu ta shige falo wanda ya ƙawatu da kayan ado. Wata hamshakiyar mata ce fara tas take zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falo ɗin. Bayi ne da kuyangi zagaye da ita. Wasu suna mata tausa, wasu kuma suna wanke mata ƙafa. Matar tana ganin shigowar Gimbiya ta fi su sai ta ɗaga wa bayin nata hannu. Ai kuwa duk suka bar abin da suke yi suka watse a falo ɗin. Gimbiya ta fi su ce ta ƙaraso da sauran ranta a ɓace ta faɗa a kan ƙafar matar tana kuka. Cikin tashin hankali matar ta fara shafa bayan Gimbiya ta fi su. Sannan ta ce, lafiya Gimbiya, menene? Wane ne ya sa ki kuka? Me kika nema baki samu ba a rayuwarki har kike kuka? Faɗa min yanzun nan. Cikin shashshekar kuka Gimbiya ta fi su ta ce, mai martaba ne. Me ya yi miki mai martaba ɗin Gimbiya? Matar ta tambayi Gimbiya ta fi su. Cewa ya yi na fitar da miji ko kuma ya haɗa ni da kowaye. Cikin masifa matar ta ce, ƙarya ne wallahi. Ni Sarauniya Kaltum ƙarya ne a yi wa ‘yata ɗaya tilo auren dole. Saboda haka dole ne a jira ki har ki fitar da wanda ya miki, domin kuwa ke ce babbar ɗiya a wannan masarautar. Saboda haka ƙaryar magauta su yi nasara a kanmu. Jakadiya ce ta shigo cikin tashin hankali sannan ta dubi Sarauniya Kaltum ta ce, hutawarki lafiya. Sarauniyar Failura uwar Gimbiya ta fi su. Yau dai kam in faɗa miki sarauniya. Ran mai martaba ya ɓaci matuƙa akan har yanzu Gimbiya ta fi su bata fitar da miji ba. Kuma tabbas mai martaba zai aikata abin da ya ce. Idan har lokaci ya cika Gimbiya ta fi su bata fitar da miji ba. Ƙarya kike yi jakadiya. Sarauniya Kaltum ta faɗa da ƙarfi sannan ta ce, ni ba zan bari hakan ta faru ba. Dole ne mai martaba Abdulgaffar ya jira Gimbiya ta fi su har ta fitar da gwaninta. Gimbiya ta fi su ɗiya ce ga sarkin Failura wato Sarki Abdulgaffar. Ita ce ɗiyarsa ta farko wacce take ɗiya ga Sarauniya Kaltum wato uwar gidan Sarki Abdulgaffar. Sarauniya Kaltum ita ma ta gaji sarauta gaba da baya a wajen iyayenta. Auren soyayya suka yi ta da Sarki Abdulgaffar, shekararsu 10 da aure. Amma ba su haihu ba, don haka hankalin mai martaba ya tashi. Ya fara tunanin wa zai gaje shi bayan babu shi, ba zai gaje shi bayan ba shi tunda ba shi da magaji. A gefe ɗaya kuma ga mahaifiyarsa wato Sarauniya Maryam ta dame shi akan ya ƙara aure domin tana son ganin jikanta da zai gaji ɗanta. Sarauniya Maryam wato mahaifiyar Sarki Abdulgaffar mace ce mai mulki da izza.
Wanda kowa tsoronta yake ji a masarautar domin ba ta da kirki ko kaɗan. Ba ta shakkar kowa a masarautar, sannan kuma in ta faɗi magana ya zauna, dole ne a bi umarninta. Don ko shi Sarki Abdulgaffar bai isa ya mata musu ba. To duk mulkin Sarauniya Maryama tana shakkar Sarauniya Kaltum domin Sarauniya Kaltum ba ta ƙyale ta ko kaɗan. Haka mai martaba ya bi shawarar mahaifiyarsa, inda a cikin kuyanginsa ya ‘yanta ɗaya ya aura domin yarinyar na burge shi saboda nutsuwarta, ga ta kuma marainiya ce. Nan fa hankalin Sarauniya Kaltum ya tashi, don a ganinta abin kunya ne a gare ta a ce tana kishi da kuyangarta. Ba yanda ba ta yi ba don mai martaba Abdulgaffar ya saki kuyanga Hafsa, amma shi kam fir ya ƙi. To ita ma Sarauniya Maryama ba ta san kuyangarsa zai aura ba har sai da aka ɗaura aure. Sannan ta sani, ai kuwa ta ce fir ba ta yarda ba, ta yaya ɗanta yana sarki guda amma ya ƙare da auren kuyanga. Nan fa ta ce sai ya sake ta, shi ko mai martaba Abdulgaffar ya ce ba zai iya ba, yana son ta. Shi ya sa ya ‘yanta ta ya aure ta. Nan fa Sarauniya Kaltum da Sarauniya Maryama suka sa mai martaba a gaba akan sai ya saki kuyanga Hafsa. Shi ko ya ƙi. Ya ma tattara shi da matar tasa ya bar musu ƙasar, inda ya bar fadar a hannun wazirinsa. Shi ko mai martaba Abdulgaffar shi da amaryarsa Hafsa suka tafi Saudiyya. Wannan tafiya kuwa ta sa Sarauniya Kaltum baƙin ciki, don har sai da ta kwanta ciwo ta ta rashin lafiya. Ashe a lokacin shigar ciki ne da ita. Ga shi mai martaba Abdulgaffar baya nan, don haka Sarauniya Maryam ne ta ta kula da ita, har tana da na sanin ƙarin auren da ta sa shi ya yi, tunda ma ga shi kuyanga ya aura, har ma yana nuna ya fi son ta fiye da kowa. Don haka dole Sarauniya Kaltum da Sarauniya Maryama, wato mahaifiyar mai martaba Abdulgaffar, suka ajiye mulkinsu a gefe suka haɗa kai domin su yaƙi kuyanga Hafsa. Shi ko mai martaba Abdulgaffar watansu 3 a Saudiyya suka dawo gida. Hafsa na daga shigar ciki, inda cikin Sarauniya Kaltum ma har ya fara fitowa. Sosai mai martaba Abdulgaffar ya murna da samun cikin Sarauniya Kaltum, domin ko ba komai ya san ɗanta shi ne zai yi gadon sarautar Failura. Shi kenan ya huta da ƙorafinsu ita da mahaifiyarsa a kan kar ɗan kuyanga ya zo ya yi mulki. Sarauniya Kaltum da Sarauniya Maryama ba yanda ba su yi ba don su zubar da cikin da ke jikin Hafsa, wanda ma su sun hana a ce mata sarauniya, amma yana nan daram abinsa. Haka Sarauniya Kaltum da Hafsa suka ci gaba da rainon cikinsu, inda Sarauniya Kaltum ce ta fara haihuwa, ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa. Sarauniya Kaltum da Sarauniya Maryam sun yi baƙin cikin ‘ya macen da aka samu, domin kuwa sun san idan Hafsa ta haifi ɗa namiji ɗanta ne zai yi mulki. Shi ko mai martaba Abdulgaffar ya yi farin ciki sosai da samun ‘yarsa, inda ta ji sunan mahaifiyarsa, wato Sarauniya Maryam. Ko da Hafsa ta zo wa Sarauniya Kaltum barka, korarta suka yi, wai ba za su ba ta jaririyar ba, kar ta cutar da ita saboda baƙin ciki. Haka Hafsa ta ja ƙafafunta da ƙaton cikinta ta koma. Ita ko Sarauniya Kaltum sai hararta take yi don baƙin ciki. Bayan wata ɗaya da haihuwar Sarauniya Kaltum, Hafsa ta haihu, inda ta haifi ɗanta namiji. Murna kuwa a fadar kamar me, domin kowa murna yake yi mai martaba ya samu magaji. Amma ban da mutane biyu, wato uwar sarki da matar sarki. Haka aka sha taron suna mai lafiya, inda mai martaba Abdulgaffar ya sa wa ɗansa suna Yarima Okasha. ‘Yan baƙin ciki kuwa kamar su mutu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tun Yarima Okasha yana ƙarami su Sarauniya Maryama suka so kashe shi, amma sun kasa nasara a kansa da mahaifiyarsa. Da haka suka ci gaba da ƙulle-ƙullen kashe shi. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kayawa sosai, Hafsa ta tsaya da ƙafafunta. Tana ba wa ɗanta tarbiyya mai kyau domin duk duniya ba ta da kowa. Daga Yarima Okasha sai mahaifinsa, don ita ko iyayenta ba ta sani ba. A nan Failura Gimbiya Maryama ta yi makarantar firamare da sakandare. Mai martaba ya so ya kai ta ƙasar Madina ta yi karatunta a can, amma fir ta ƙi, ta ce ita a England za ta je, don haka dole mai martaba ya yarda ta tafi domin fushinta tamkar fushin mahaifiyarsa ne, domin Sarauniya Maryama ba ta so a taɓa mata takwararta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da Sarauniya Maryama ta maida wa takwararta suna ta fi su, ta fi sauran mata. Idan kuwa da mulki da izza Gimbiya Maryama ta taso, har ta fi uwarta da kakarta mulki. Don haka kowa yake kiranta Gimbiya ta fi su. Inda aka koma kiran Sarauniya Maryama da Kaka Sarauniya. Sarauniya Kaltum kuma suna kiranta da Uwar Gimbiya. Ita kuwa Hafsa ana kiranta da Uwar Yarima. Domin kuwa duk wanda ya sake ya kira ta da Sarauniya to fa ya san sauran. Tun da Gimbiya ta fi su ta je karatu England ta sake Wayewa, idonta ya buɗe, ba ta tsoron kowa. Bayan ta gama karatun ne ta dawo, mai martaba ya ce ta fitar da miji. Ita kuwa ta ce ba ta gama karatu ba. Don kuwa yanzu ma ta fara, domin so take ta je Switzerland ta yi digiri ɗinta, amma sam mai martaba ya ƙi yarda. Sosai kaka Sarauniya ta nuna ɓacin ranta akan yaƙin barin takwararta zuwa karatu, amma duk da haka mai martaba ya ƙi yarda domin shi ya fi son ta yi aure. Ita ko Gimbiya ta fi su mulki da iya yana ta fitar da miji. Domin ita har yanzu ba ta ga namiji ba bare ta aure shi. Har mai martaba ya yi mata kiran. Wannan shi ne asalin labarin Gimbiya ta fi su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.